Darussan baya. Saboda haka ta zamanto Basra shahararriya ce da yawan sahabbai da suka tare mata, don haka wanda ya shige ta sai ya shiga wani fagen ilimi. Wa kana masjidaha al'azim yamuju biman irtahala ilaiha min kibarin sahaba wa jillati tabi'in. Yace babban masallacin Central Mosque na Basra ya kasance yana cike tab da manyan wanda suka koma suka tare a Basra na sahabbai da kuma mafi yawan tabi'ai, duk suna can, kuma su suka naɗi ilimin ma'aiki alaihi salam suka yi can wajen da shi. Shi sa ku tuna lokacin da Haruna Rashid ya ce ma Imam Malik, "Me kake gani ya Imam, mu sanya Muwatsa ta zamanto ita ce kaɗai littafin da za a karantar da addini da ita a daular musulunci?" Imam Malik ya ce, ai ilimin da Imam Malik ya riska a Madina ba zai zamanto ya kwashe komai ba, dan akwai ɗaruruwan sahabbai da suka fita daga Madina Imam Malik bai karatu gabansu ba. Saboda haka an ƙuntata ilimi in aka taƙaita a kan Muwatta kaɗai, ita za a karanta a daular musulunci. To wannan mahanga za ta ƙara fassara maka irin sahabban da suke a cikin Basra a wancan lokaci. Wa kanat halaqatul ilmi ala ikhtilafi alwaniha ta'muru bahatil masjidi wa musallahu. Yace a wancan lokaci halƙoƙi na ilimi, in an ce halƙa shine kamar ka ce majalisa ta ilimi, wanda halka tana nufin a ɗan zagaye malami hagu, dama, kudu, yamma, ko ina nashi mutane ne sun zagaye shi. To amma wannan yana nufin kamar a ce a masallacin a wancan lokaci, kamar yadda yanzu in ka tafi zuwa haramin Makka da haramin Madina, za ka iske kafin hayaniyan corona ɗin nan, za ka iske malamai wasu a cikin ƙwaryar masallacin, wasu kuma a cikin farfajiya, wasu a cikin expansion na Malik Fahad, wasu ma har a waje lokacin alhazai an kasa an dasa masu kujera, almajirai sun kewaye suna karantarwa. To wannan a tarihin musulunci tun zamanin sahabbai ake da irin haka, ta yadda a masallaci guda sai ka samu fiye da halka biyar, kuma ilimomi daban-daban. Can ana larabci luga, can ana tafsiri, can ana hadithi, nan ana fiƙihu. Inda ka zaɓa za ka lazimta har ka iya. Saboda haka sahabbai sun raja masallacin da manyan tabi'ai wajejen karantarwa, kowa da halkashi. Wa qad lazima al-Hasan al-masjida wa inqata ila halqati Abdullah bin Abbas habri ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to lokacin da Hassan al-Basri ya isa zuwa Basra, sai ya lazimci majalisar Sayyidina Abdullahi dan Abbas, wanda aka kira kamar profesa na wannan al'umma. Wa akhadha anhu at-tafsira wal haditha wal qira'at. Hassan al-Basri ya samu ilimin tafsiri da ilimin hadithi da ilimin ƙira'at na ƙur'ani daga Abdullahi ɗan Abbas. Kama akhadha anhu wa an ghairihi al-fiqha wal lughata wal adaba wa ghayraha wa ghayraha. Kamar yadda Hassan al-Basri ya karanci daga Abdullahi ɗan Abbas da sauran sahabbai, ya karanci ilimin fiqhu da ilimin lugha da ilimin adab da kuma wasunta na sauran ilmomi. Saboda haka kun ga ya sha ilimi a Madina, kuma ya tafi a Makka nan ma, ya tafi a Basra nan ma bai ƙasa a gwiwa ba. Hatta gada aliman jami'an faqihan thiqa, har sai da Hassan al-Basri ya wayi gari a matsayin shahararren masani, bujimin malami, kuma wanda ya haɗa ilmomi masu yawa, sannan faƙihi Kuma abin aminta game da ilimi. In an ce thiqa, to wata daraja ce ta ilimi a matsayin wanda ya kai za a iya dogara da shi, maganarsa kaɗai ilimi ce ko bai danganta ta da komai ba, kuma duk maganar da ya faɗa yana da iliminta, ba wai ya faɗa ba ne da shakka ko kokwanto. Saboda haka Hassan al-Basri har sai da ya kai ga darajar thika daga cikin fagen ilimi. To bayan da ya kai wannan martaba, fa aqbala alaihi yanhaluna min ilmihi al-ghazir. Shi ya sanya sai ya zan yana da almajirai shi ma masu yawa daga dukkan sassan duniya, suka zo suka yayyabe shi, suna kwankwada daga iliminsa mai tarin yawa. Waltaffu haulahu yasikhuna ila mawa'izihi allati tastalinu alqulub alqasiya wa tastadirru ad-dumu' al'asiya. Ya zamanto sun baibaye shi ta ko'ina, suna kwankwada daga kalimominsa masu haskaka zuciya da wa'azozinsa masu lausasa zuciya wacce ta ƙeƙashe, ta yadda ake zub da hawaye idan ana zamna a majalisarsa. Za ku ga akwai maganganu da dama waɗanda suke na ilimi da ake mai da su zuwa ga Hassan al-Basri, wasu sai ka ji kai ka ce ma hadithi ne ko aya. Misali, yakan ce: li kulli ummatin sanamin ya'budunahu wa sanamu hadhihi al-umma ad-dinaru wad-dirham. Yace kowace al'umma suna da gumkin da aka jarrabe su da shi, sun liƙe masa, amma al'umman ma'aiki matsalarsu babba, fitinarsu ita ce dukiya. To kaga maganar tashi, ya kake gani in ka fassara ta da yau? Me ya jawo ake cikin tashin tashina? Me ya kawo kidnapping? Me ya kawo hire killers? Me ya duk abin da ka kalla, kai hatta hayaniyan milkin dai duk zinari ne da azurfa ake mawa. Kuma ma wai bayan ka samu kuɗi fa, wasu don matsalarsu sai ka ga wajen ba su kariya har sai ka rasa ranka. Maimakon in dukiya ta zo kamata ya ita ta baka kariya, amma sai a ce wane ya rasa ransa wajen kare dukiyarsa. Har wasu manyan 'yan siyasa da za ka ga mutum ya ma fi ƙarfin ya ma shiga harkan siyasa, sai ka ga ya shiga ne don ya ba da security ga abin da ya mallaka. Shi sa sai ka ji ana cewa wane biloniyan nan shi ma ya sa hannu wajen tabbatar ɗan takara wane ya kai labari. Su zamanto ba za a masu hararar banza ba, ba komai suke so ba, amma dai sun samu security a abin da suka tasa. So wannan ya sanya Hassan al-Basri yana da kalmomi makamantun irin wannan jimlolin masu ratsa zuciya, masu matuƙar tasiri, kuma darasi mai tsawo. Wa ya'una hikmatahu allati takhlibu al-albab, suna riƙe, suna fahimtar, suna tsantsar nazari ga hikimominsa waɗanda suke iya rikita ƙwalwa idan ya faɗi wasu. Wa yata'assawna bi siratihi allati kanat atyaba min nashril misk, sannan suna kwaikwayon rayuwarsa wacce take cike da ababe masu farantar da zuciya da ba da ɗaukaka kwatankwacin ƙamshin turaren miski. ولقد انتشر أمر الحسن البصري في البلاد وفشى ذكره بين العباد. Al'amarin Hassan al-Basri ya shahara, ya yaɗu, bayi sun san shi ta ko'ina. فجعل الخلفاء والأمراء يتساءلون عنه ويتساقطون أخباره. Sai ya zanto sarakuna da khalifofi duk inda suke suna neman labarinsa, suna bincike a kan shi, suna son a gaya musu game da shi. Haddasa Khalid bin Safwan qal, wata rana Khalid bin Safwan ya ba da labari game da Hassan al-Basri, ya ce: raqitu Maslama ibn Abdulmalik fil Hirata. Hira gari ne a Iraki. To sai shi Khalid bin Safwan ya ce na gamu da Maslama ibn Abdulmalik. Wannan Maslama ibn Abdulmalik amir ne, kuma ɗaya ne daga cikin kwamandoji. Shi ne wanda ya yaƙi Kustantiniya, kuma shi ne wanda ya gina masallacin da ke a Kustantiniya, wanda Kustantiniya tana cikin Turkiya yanzu. To shi wannan Maslama ibn Abdulmalik ya gamu da Khalid bin Safwan a Hira, a Iraki kenan. Ya ce to faƙali, sai Khalid ya ce, sai Maslama ya ce bani akhbirni ya Khalidu an Hassan al-Basri, da Allah ba ni labarin abin da ka sani game da Hassan al-Basri. Ashe kenan ba mu kaɗai ba ne ba ke buƙatar jin labarin Hassan al-Basri don ɗaukar darasi a rayuwarsa, har na wancan lokaci zamaninsa ma suna buƙatar ji game da shi. Fa inni azunnu annaka ta'rifu min amrihi ma la ya'rifu siwak, domin ina da tsammanin ka san abubuwa game da shi wanda waninka bai sani ba. Fa qultu aslaha Allahu al-amira, ya ana khairu man yukhbiruka anhu bi ilm. Nace Allah ya ja kwanan yallaɓai, lallai kam ni ne wanda ya fi dacewa ya baka labari game da Hassan al-Basri. Fa ana jaruhu fi baitihi, bari in baka labari, ni makwabcinsa ne a gida, gidansa ga gida ga gida. Wa jalisuhu fi majalisihi, kuma nukan lazimce shi a majalisarsa ta ilimi. Wa a'lamu ahli al-Basra bihi, kuma na fi duk wani mutum da ke Basra sanin Hassan al-Basri. Faƙala Maslama hati ma indak. Maslama ya gyara zama ya ce yawwa, to don Allah ka juye min kakab abin da ke cikin jakarka na ilimi game da Hassan al-Basri. Faƙultu innahu imru'un sariratuhu ka alaniyati. Mu riƙe wannan. Ya ce siffa Hassan al-Basri wani mutum ne wanda yake in ka gan shi a bayyane to har inda ma ba kowa haka yake. Kaga yau ba haka muke ba, ba ka ga mutum cikin jama'a mutum, amma inda ba kowa kuma sai a hankali. Musamman ma wani ya shiga burtu ya je wani join club wanda babu wanda yake ganin ya san shi, ko ya tsinci kanshi a wani gari wanda ya tafi yawon shaƙatawa, sai ka ga ka ce ba Allah a garin. So shi Hassan al-Basri baya nuna takawa a gaban mutane, in kuma ba kowa ya nuna shi sai a hankali. Ya ce ba haka yake ba, in ka gan shi shine a bayyane kuma shine a ɓoye. Ma'ana aikin da zai gaban mutane shi zai yi in ba su. Wa ƙauluhu ka fi'lihi, in kuma ya faɗa to a aikin ma haka yake. Kun ga yau ba haka muke ba gaskiya. Duk ina yawan ce mana ba haka muke ba dan mu zama haka. Nawa ne za ka samu a baki ras ras ras, amma a aikace kuma sai a hankali. Hatta wanda zai zamna kamar haka a ce yana karantarwa, sai ka ga da dama waɗanda kalaminsu na baki ba daidai yake da aikinsu ba wanda za su aikata. Amma shi Hassan al-Basri yana faɗa ne daidai abin da yake aikatawa. Idza amara bi ma'rufin kana a'malan nasa bihi. Duk sadda ya ce a yi wani alkhairi, misali in kwaɗaitar da ku game da azumin Litinin da Alhamis, Litinin na yi kuma sai in zan ban yi ba. To shi Hassan al-Basri yadda zai kwaɗaitar da ku ƙiyamun laili in daren yayi ya fi ku tsayuwa. Yadda zai kwaɗaitar da ku azumin Litinin da Alhamis in daren yayi ya fi, a in lokacin yayi ya fi ku kiyayewa. Yadda zai ce ka zan mai faɗin gaskiya idan shi ta kama ya fi ka kiyayewa. Don haka in yi umarni da kyakkyawa to shine a sahun gaba wajen ɗabbaka kyakkyawa. Wa idza naha an munkarin kana atrakan nasila, in ya ce abu kaza ba kyau to shine a sahun gaba wajen kiyayewa, ba zai aikata aikin ba. Kun ga Ƙur'ani yana zargin mai umarni baya yi ko mai hanawa ya yi. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Haka nan ƙasa yake cewa kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alu.
Cewa kuna faɗin kaza ko kuma ba kwa aikatawa babban abin aibi ne, kuma kamar rashin ƙwalwa mai saiti ce ka ce a bi hanyar aljanna ga ta kai kuma sai a zo a iske baka kan hanyar. Don haka ya ce walaƙad ra'aituhu mustagniyan anin nasi zahidan bima fi aidihim. Ya ce na yi tsinkayen na samu rayuwa Hassan al-Basri a matsayin mutumin da ya wadatu daga barin abin hannun mutane da taka tsantsan ga abin da suka mallaka. Zaman lafiya ga ɗan adam a yau shine kakkace abin hannunsa kake so. Allah shine ke son ka roƙe shi, amma mutum da zaran ka roƙe shi yau ya baka, gobe ya hango ka sai ya canza fuska, kan ma ka ga ƙofa ko ka ga alamu ka maimaita irin ta jiya. Banda wanda zai canza hanya, banda wanda da ya ga kiranka zai kashe waya, ko kuma ya yi maka kamar cewa busy yana kan wani kira. Duka wannan ɗabi'a ɗan adam ne. To saboda haka mai son zaman lafiya ya wadatu daga abin hannun al'umma, ya roƙi abin da Allah ke azurta bayi ya azurta shi. Amma middin ka miƙa hannu, to kuma ka gama ƙima ga wanda ya miƙo. Saboda mai hikima na cewa wallahu ya gadabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama in sa'altahu ya gadabu la tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladhi abwabuhu la tuhjabu. Allah yana hushi in ka ƙi roƙon shi, ɗan adam yana hushi in ka roƙe shi. Don haka kakka ɓata lokaci nema a wurin ɗan adam, ka nema ga wanda ƙofar shi kullum buɗe take, ud'uni astajib lakum, in ji Allah. Wannan shine yasa Hassan al-Basri ya gano in ma ka ce ma wane ba ni, to ba zai baka ba fa sai abin da Allah ya baka. Saboda haka maimakon ka tsaya ya baka, ce Allah ya baka, Allah zai matso shi ya zo ya kawo ma ba tare da ka zudda ruwan mutuncinka ba a gaba gare shi. Ya ce walaƙai ra'aitun nasa muhtajina ilaihi talibina ma inda. Kuma kasancewar malami idan ya kyamaci abin hannun mutane, dole mutanen sun ki sun so su so abin da Allah ya bashi. Dan waye zai ce ya wadatu daga barin ilimi? Babu. Amma abin hannun mutane fa, an taɓa tambayan shi wai me ya sanya, kamar yadda za ku ga Ibn Abdulbarri a cikin littafin shi Jami al-Ilmi ko Jami'ul Ulum, Jami'ul Ulum wancan na Ibn Rajab ne, yake faɗin cewa wai tsakanin ilimi da dukiya wanne ne gaba? Ce ilimi ne gaba. A to me yasa ake ganin malamai a fadar masu kuɗi sun je raraka, amma ba a ganin masu kuɗi a fadar malamai sun je nema? Ya ce wannan ba ma'auni ba ne da zai nuna maka cewa kuɗi sun fi ilimi. Asali mai ilimin ne bai gano darajar ilimin ba, shi ya sanya bai ɗauki kima ga ilimin ba. Shi yasa za ka ji mai ilimi yana nuna ma mai kuɗi, ko Allah ya ba mai cin mu kuwa kun ga jabun Allah ya ba mu. Wai jabu Allah ya baka hasken annabta, gadan manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki wani mai ƙazantar duniya da an ba Fir'auna, an ba kowa ma wannan abun. Saboda haka a nan gurin ya ce Hassan al-Basri ya kyamaci abin hannun mawadata, kuma mawadata ba su haƙura ba daga abin da Allah ya bashi na ni'ima, shi yasa ya ƙima. Muna tare da wannan magana. Ya ci gaba da cewa faƙala Maslama hasbuka ya Khalid hasbuk. Wayo da ma bai tsaye da shi ba mu ta sha. Ya ce Maslama sai ya ce ya isa, ya isa, ya isa. Kaifa yadhillu qaumun fihim mithlu hadha. Nan ne Maslama ya faɗi waccan zance cewa ya za a samu mutane su ɓace a ce cikinsu akwai irin wannan. Kaga wannan kamar hannunka mai sanda ne ga duk wanda Allah ya ba ilimin addini, ya gane Allah ya ba shi babban ni'ima, kuma kada ya wulaƙanta ta. Sannan kada ya ɗauka mai dukiya shine kaɗai mai ni'ima.
Ni'imar da Allah ya bashi, inda zai kyamaci abin hannun masu duniya, to su ba za su iya haƙura daga abin hannunsa ba. Shine ilimi. Don haka ya ce ba yadda za a samu jama'a su ɓace cikinsu akwai haka. ولما ولي الحجاج بن يوسف الثقفي العراق وطغى في ولايته وتجبر، كان الحسن البصري أحد الرجال القلائل الذين تصدوا طغيانه. Yace lokacin da Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, wanda za mu yi bayanin shi gaba kaɗan zai zo, za a ɗan gutsuro mana irin tajabburancin shi da wuce iyaka. Tare da haka ba za ka ce Hajjaj ɗan wuta ba ko kuma ka tsine ba, wannan ba ne gabanka. To duk abin da ya kasance na wuce iyaka da Hajjaji ya yi lokacin da aka ba shi jagorancin Iraki, har cewa ya ga kawunan da sun nuna jira suke kawai a datse su. Huɗu ba shi ta farko kusan wanda bai fi tsari ba a majalisar kaɗan ne, domin ya nuna shi fa ba ya zo neman zaman lafiya ba ne, ya zo tashin hankali. Ya ji an ce nan gari ne na 'yan iska, ya zo don maganinsu. Kalmomi irin na 'yan tasha da su ya buɗe huɗubarsa, cewa kuma duk wani ɗan iska da ke jin iskanci ne gaban shi ba a neman ya haƙura, kada Allah sa ya haƙuri. To aka ce irin wannan wuce iyaka da Hajjaji bin Yusuf Thaqafi ya yi a cikin jagorancin shiga Iraki, Hassan al-Basri na ɗaya daga cikin kaɗan da aka samu suka iya gaba da gaba da Hajjaji bin Yusuf domin taka masa birki. Wannan kuwa ba zai samu ba sai ga wanda ya zamanto baya da shayin me zai faɗa kuma baya tsoro. Ya lokaci ya yi ba? Ya ma wuce? To alaba da haƙuri. Don haka dai za mu koma, za mu tashi a lokacin da Hajjaji bin Yusuf nan ya riƙe Iraki, sai mu zamanto nan ne gaɓar da za mu tashi a kanta insha Allah. Ababen da muke ji game da Hassan al-Basri, za mu ji ababen da suka fi su da dama da dama game da rayuwar wannan bawan Allah. Da fatan Allah ta'ala ya yawaita mana irinsu a rayuwarmu ta yau domin mai da al'amura a kan saiti, ya yafe kurakuranmu da in su ne dalilin samun taɓarɓarewa al'amura. Allah ta'ala ya ba mu ikon kamantawa da kwaikwayo game da rayuwarsu. Allah ya yafe mana, Allah kuma ya zamnar da ƙasarmu lafiya. Dukkan wata tashin tashina da muke fama da ita ga harkar tsaro, Allah mun miƙa ƙoƙon baranmu zuwa gare ka. Allah ka kawo agajinka ga bayinka, Allah kai mana mafita. Masu fama da wasu matsaloli da wanda suke cikin tsaka mai wuya da halin kakanikai duka, Allah ya san halin da kowa yake ciki. Allah ta'ala ya ba da nasa agajin, ya kawo mafita. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا كثيرا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.